Masu kallonmu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan ɓangare namu na labarai.
Ranar da abin ya faru, gaskiya na ji kamar masi aka soka min a zuciya, ni ce a'a.
Da mahaifiyar Deborah ta ji da kisan 'yarta kan zargin ɓatanci da ta yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta ku yi mana subscribe tare kuma da danna mana alamar ƙararrawa idan wannan haɗuwa ita ce ta farkonmu da kai. Wasu mutane da aka kashe wa 'yan uwansu sakamakon zargin sun yi ɓatanci ga addinin Musulunci sun bayyana wa BBC irin halin da suke ciki bayan kisan 'yan uwan nasu. Alheri Emmanuel, mahaifiyar matashiya Deborah Samuel, matashiyar da aka kashe a jihar Sokoto, ta ce ta ji kamar an soka mata mashi lokacin da ta samu labarin kisar 'yar tata. Ita ma Zainab Ahmad, matar wani ɗan banga da aka kashe a Abuja bisa zargin ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta ce ba za ta yafe wa waɗanda suka kashe mijin nata ba, duk da malaman addinin Musulunci sun jaddada cewa
Ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake babu abin da ya kai shi fitina, babu abin da ya kai shi bala'i a rayuwar musulmi gaba ɗaya. Don haka wanda ya aikata wannan aiki mummuna aka tabbatar ya yi, a shari'ar Musulunci hukuncinsa kisa ne. Amma ba ni da kai ne za mu yi hukuncin ba, a'a, hukuma ita ce za ta aiwatar da wannan.
أيها الذين آمنوا صلوا